Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsane a ƙarshen aya ta 99 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Yau za mu tashi kan aya ta 100 daidai. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, a kwanakin baya ka kai ziyara Jamhuriyar Nijar, wanda kuma ka ba da ansa dangane da wankan janaba wadda ta ɗaure wa mutane kai. Abin da ya ɗaure kai ɗin, ka yi bayani akan halaccin wankan janaba wanda babu alwala a ciki. Haka ne, wankan janaba yana da siffa guda biyu. Akwai siffa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma sifa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka ɗin ko za ki yi wanka, ga ruwan a gabanka. Farkon abin da za ka fara yi, za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka